يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Allah barakatuh. Malam, ga tambayar Malam imani. Malam, ni ne da abokina, idan na tashi neman kuɗi ina tambayarsa ya bani, ni kuma bana ce da shi bashi na karɓa. Shi ma kuma idan buƙatarsa ta tashi yakan zo ya karɓi kuɗi a gare ni ba tare da kuma ya ce da ni bashi ya karɓa ba. Haka mu'amalar mu take. Malam, ina matsayin wannan mu'amala tsakanin junanmu?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullah. Niyat. Saboda haka inda niyan kyauta ka bashi ya zama kyauta, inda niyan bashi ne kuma sai ka tambaye shi domin ya tabbatar da cewa bashin ne ko ka gaya masa. Al'umuru bi maqasidiha. Babu bashi a tsakaninku ko kuma abun bai taka kara karya ba, dan 500, dan 1000 kila kuna wannan, ai wannan bara ɗauke shi. In kuma kuɗi ne manya kaga zai wuya ya zamana.
Malam, shin ya halatta in zubar da wannan cikin in huta na shekaru 2 ta hanyar family planning?
Zub da ciki dai baya halatta. Yawa, sai ki haƙuri ki sauke wannan cikin. Kafin ciki ya shiga za ki iya ɗaukan mataki na hutu, ki amfani da family plan domin ki huta. Amma tun da ciki ya riga ya shiga to ki tawakkali ga Allah. Ai tiyata ana yi sau uku har fiye da sau uku ma. Saboda haka ba matsala ba ne wannan, sai ki haƙuri ki dogara ga Allah, ko baki san wani irin ɗa za ki haifa ba. So nan gaba sai ki ɗauki mataki na tare shiga cikin har zuwa lokacin da kika huta ɗin. Amma yanzu ka tun da ya riga ya shigo to a yi tawakkali ga Allah. Insha Allah kamar yadda kika haifi wa'incan, Allah da wannan ma za ki haife shi lafiya. Na'am.
Wannan tambayarsa yake cewa assalamu alaikum malam, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Malam, mutum ne ya yi noma ya samu buhu 7, ɗaya kuma ya samu buhu 9. Shin akwai zakka a kansu ko babu? Idan kuma akwai, mai buhu 7 da buhu 9 yaya za su fitar da zakka?
Dukkaninsu akwai zakka a kansu. Daga buhu 6 yin sama zakka take farawa. Inda za su cire kuwa shine su kasa 10 su ba da kashi 1. Mai 9 ya kasa 10 ya ba da kashi 1, mai 7 ma ya kasa 10 ya ba da kashi 1. Na'am.
A wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ina fatan malam na cikin ƙoshin lafiya da 'yan uwa baki ɗaya. Ga tambaya ta kamar haka. Malam, na yi alkawarin biyan kuɗin makaranta da ake bi na na wani zangon karatu da ban bayar ba a lokacin da nake sakandare. Bayan shekaru 3 na koma domin karɓan certificate ɗina, sai na samu exam officer na wannan lokaci. Na masa bayanin cewa a wancan lokaci na samu wani principal da na bari kuma ana bi na kuɗi naira 390,000. Shi wannan exam officer sai ya ce da ni ai a yanzu kuɗin makaranta ya koma 640, don haka sai in biya wannan 640 in karɓi certificate ɗina. Ni kuma na masa wannan bayani, daga nan kuma aka kai ni ga wannan principal mu same shi ba. Shi kuma ya ce sai dai in biya 640 in karɓi takardana. To malam, menene haƙƙi da ya dace in biya cikin ɗayan biyun?
In na fahimta 390 yake nufi, ba 3,090 ba. Da naira 90?
Shine kuɗin makaranta a lokacin da ya gama.
Ok, to bai bayyana wancan ɗin ba kenan, school fees ɗin.
Ya bayyana masa.
Kuma sai ya ce me?
Ya ce
Sai ya ce masa kuɗin certificate 600 da wani abu.
Kuɗin makaranta a lokacin gwamna ya mai da shi 640.
O, kuɗin makarantar ne kenan a wancan lokacin.
Makaranta. A lokacin da ya gama ana bin sa bashin tam ɗaya.
Na gane.
Wanda a lokaci ana biyan 390. Amma
Yanzu kuma da ya zo karɓan certificate gwamna ya mayar 600 da shine yanzu wanne zai biya?
40. Sabon exam officer ya ce sai dai ya biya 640 ba 3,000.
Ba sai dai ya biya ba, kaga sai dai ya biyan nan kamar wanda zai biya ɗin ya fi yawa kenan. Sai ya zan ofisa ya ce ya biya 640 ɗin kawai, ko ba haka ba ne maganan? Yawa. So in an ce 640 ake biya, ko da wanda ake bin bashi an sauƙaƙe masa, ba ni matsala sai ya biya ɗin. In dai hukumar makarantar ta ce za ta karɓi 640, duk da cewa tsohon bashi ne, babu laifi don ya biya haka, tunda gwamnati ta riga ta sauke abun. In ko a ka'idan ɗin in bashi ake bin ka dole irin na da za ka biya, wannan dole ya biya. To tunda suka ce su yanzu haka suke karɓa, to sai ya biya hakan ɗin kawai. Allah ya kawo masa sauƙi, tunda abu ne na gwamnati, yana da haƙƙi a cikin gwamnati, sai ta sauƙaƙe masa 3,000 har da wani abu, 2,000 da wani abu kenan, sai ya biya na yanzu ɗin. Saboda ƙila yanzu inda zai biya 3,000 da naira 90 ɗin ma, to asusun gwamnati. Kaga za a ce wasu sun biya da yawa ne ko me za a ce? Kaga ƙarshen ta ƙila 600 da wani abu ne zai shiga. So shi wannan ma yana ga zan ofisa mai tsoron Allah ne. A inda wani ne 3,000 zai karɓa kawai sai rubuta receipt na dubu na 640 ɗin kawai a tura. Allah ya sa mu dace.
Ya ce assalamu alaikum. Bayan rabon gado kuɗin bayan wasu shekaru benefit na abin malam, shin za mu raba wannan dukiya bisa 50 ne ko kuma sabon rabiya za a yi?
To ai kowa gwargwadon jarin da ya sa gwargwadon ribansa. Idan riban da kuka jarin da kuka za ta zama daidai wa daida ne. In kuma wani ya fi wani jari, to gwargwadon yawan jarinsa da ya sa gwargwadon kuma wannan kuma ya kamata tun kafin a fara kasuwancin ma a yi wannan yarjejeniya. Saboda haka kuna buƙatan ku samu wani a je a tattauna a gyara muku abun. In kuɗin ku daidai wa daida, dama rabi da rabi za ku raba shikenan. In kuma kuɗin wani ya fi wani a cikin ku, to dole riba kuma za ta fi. Sai dai in shi mai kuɗi mai yawa ne ya ce ba damuwa a raba riban daidai wa daida kawai, wannan an raba yayi. Ya kamata ku zauna ku tattauna ku fitar da me ya kamata a yi. Nan shikenan. To Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Akwai yan uwa da za su zo daga Kano, masu Sunna TV Kano, za su zo hijama za a yi, ina ji a ina ne malam? Clinic ɗin da za a yi.
Na Abdulmumin
Clinic na Abdulmumin a Shagari nan.
a Bole Street Shagari.
Saboda haka za su zo su yi abin da ya shafi harkan ƙaho. To amma za su yi mana nasihu guda uku. Za a yi nasiha ranar Juma'a masallacin Dobeli tsakanin magariba da Isha, da kuma masallacin Demsawo ranar Asabar tsakanin magariba da Isha, da wannan masallaci na Ambassador cikin Yola tsakanin magariba da Isha shi ma ranar Ladi. Ma za a yi huɗubar Juma'a kuma a masallacin Damare insha Allah. Ko?
Na sama ne, ba wannan ba.
Na sama ne ba nan ba? To ku yi haƙuri, Juma'a ta sama ne, da Asabar ta sama da Lahadi ta sama insha Allah za a yi. Sai da mun bari ma sai rana ce mun fara. Shikenan dai buga sanarwa ta gabata insha Allah. Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi. Wanda ba akwai bawan Allah da muke tare da shi a nan kullum bai da lafiya na asibiti, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.